'Yan Najeriya suna nan suna ƙorafi akan wannan dokan haraji. Ga abin da 'yan Najeriya suke cewa, kaɗan da abin da 'yan Najeriya suke cewa. "Tax reform bill is an anti-people policy. We say no to it. Tinubu is a CIA agent working to destabilize Nigeria." Wannan dokan harajin da aka kawo, doka ne wanda zai rusa mutane. Sannan kuma ba mu yadda ba. Tinubu wani ɗan aikan CIA ne na Amerika wanda aka aiko shi ya zo ya rusa Najeriya ba musamman arewacin Najeriya. Kwanaki idan kun iya tunawa, Sahara Reporters sun ruwaito cewa Tinubu yana aiki wa CIA a Amerika saboda ya destabilizing arewacin Najeriya. So mun gani ko wannan halaƙan shi da ƙasan Faransa, hakan ya nuna mana cewa duk wani ƙasa da Faransa ta raina a Afirka, ƙasa irin Burkina Faso, Senegal, Mali, Chadi, Niger, duk sun sallami sojojin Najeriya. Ba ma sojojin Najeriya ba, duk wani kamfanoni da ya shafi Faransa da Turawa duk sun sallame su saboda me? Suna ɗibe musu albarkatun ƙasansu, suna azurta kansu, kuma suna recolonizing, suna nan suna mulkansu a fakaice. Amma sai gashi gatsau Bola Tinubu ya je ya haɗa kai da wayannan mutanen da muke tunanin cewa abokanan gabanmu ne, ya je haɗa kai da su saboda su zo arewacin Najeriya, su zo su yi sansanin soja, saboda su zo su ringa su zo su wai su ringa taimakon mu a tonon ma'adinan ƙasa. To ba mu yadda ba, mu ba da yawunmu ba, ba ma so, kuma mun yi Allah wadai duk wani ɗan majalisa, sanata ne shi ko ɗan majalisan tarayya, muna Allah wadai da wanda yake goyon bayan wannan tax bill reform ɗin nan. Duk wani Abdulmumini Kofa ne ko Sanata Barau ne, namu ne su, amma in dai suna goyon bayan wannan bill ɗin, to ba ma tare da su. Allah sa mu dace, Allah taimaki arewacin Najeriya da 'yan arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Amin.